Ana zargin an fitar da tsiraicin Best Choice, mijin Sadiya Haruna. Murja Kunya ta yi nasara kan Hizba. A safiyar yau aka tashi da labarin cewa an ga bidiyon tsiraicin mijin Sayyada Sadiya Haruna yana kara kaina a shafukan sada zumunta. Wanda kafin ka ce kwabo, abokanan dabinta irin su Daɗi Lola suka fara bayyana alhakinsu ne ta je Saudiya ta yi musu tsinuwa. Ƙarshe tsinuwar ta ƙare a
Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.
Update, update, update. An ce shi fata na gari Lamiri. An je an mana addu'a, an tsine mana, an mana duk abin da za a yi. Alpha Babiyana kai ya koma kan mashekiya. Abu ya koma na house. Kawai ba sai ga inniniyan a wannan ba a waje ba. Ina faɗa a samun gas. Ku bar mata aurenta, za a kashe mata aure. To mu kashe mata aure, gashi ne yana ta yawo da calalansa ya baza shi a faranti, gashi na an kan abubuwa har fuskan shi ya nuna a cikin bidiyo. Wallahi tallahi kun san bana wa mutum sharri. Ni da na gani ido na sai da ya kusa ya makance da asabar nan ganda na tashi ga irin jan ido na. Kun ga irin abin da ke kasu mu sleepless night. Wani kawai yana nan kai aikatatan kawai ina nan zan yi bacci, za a antiyo min abin da bai kamata in kallo ba, in kalla maka na masifa. Wannan ai ganin masifa ne, amma kuma ni na gode ma Allah da aka tura mu, saboda me? Saboda mu aka je aka ma addu'an banza, sai gashi nan kawai sai ga bidiyon Brosman, uncle ɗinmu, our one and only in-law, the one and only, aure mata kayan da dole. Kun ga abin hin, na rantse muku da girman Allah, na rantse da girman Allah, na rantse da girman Allah, kun ga abin him kawai dai ba na tura mutane tsiraicin wasu ne, amma gashi nan dai abubuwa sun bayyana. Supporters kuma to sai na san zai kai kanku da an ba ta na za da alfasha ba, amma za ku samu ku yi biki a hankali, arba shinkafa ya zo kanku. Na rantse da girman Allah ga ininiya na bar ku lafiya.
To fara. Hajjaji, akwai farin tawul?
Kai, babu farin tawul, sai jan gajeren wando.
Su gajeren wandon na gidan gala ne ko wanne ne?
A'a, wannan na gidan dambe ne, tun a gidan dambe.
Shekara nawa kenan?
Shekaru aru aru, ba za su kirgu ba.
To da shi ya ci amarci?
Kawai da shi ne daga dukkan alamu. Amma fa an sha kallo, an ce wasu sun ce abu wai kamar na doki.
Wani kaya sai amale.
A
Gashi baki kiran shi ba a mafenti ne. Gashi baki kiran ba a mafenti ne.
Ba. Can za ka yi man bleaching din ne ba a shafa mai ko?
Gaskiya dai da an shafa man da ya fi kyan gani. Abu kamar kan maciji. Ya isa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu nake tashi a bacci na ga min DM na wani bidiyo. Bidiyon Bestie ne ko Best Choice sunan shi. Fi sabilillahi, fi sabilillahi, kun mai da zina ta koma abin ba komi a gurinku. Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Fi sabilillahi, kun mai da iskanci. Yanzu nan ke kika tafi Saudiya kina yi wa wasu mummuna addu'a a Ka'aba, mummuna addu'a, baki san me kika bari a Najeriya ba. To ga abin da kika bari nan. Kunya, abun kunya, abun kunya. Namiji da kai. Na fito na yi magana, na ce a daina bidiyo ana rungume rungume a social media saboda zukatanku ba a wanke suke ba. Yanzu gashi nan abu ya zo ya bayyana, gashi nan dai, gashi nan ya bayyana. Best Choice, abun kunya, abun kunya. To ku riƙe sallah, ita ce za ta, saboda Allah subhanahu wataala ya faɗa a Qur'ani, ya ce inna salata tanha anil fahasha'i wal munkar. Ita sallah tana a hana aikin alfasha da munkari. Kuma mu aikin mu ne marra aminkum munkaran, haka annabi ya ce. In mun ga an yi ba daidai ba, dole mu fito social media mu gaya muku, saboda kuma kun alakanta kanku da social media. Ku tsorata da wannan yanar gizon da kuke gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko kunya ba kwa ji. Yanzu Best Choice kake kowa kake, fi sabilillahi, yar mutane ka dinga koya mata iskanci, kana koya mata, kuna yin bidiyo. Yanzu me amfanin wannan abun? Yau me amfanin wannan abun? Ƴaƴan da za ku haifa su ake ji, su ake ji. Ba ku san Gen Z Promax ɗin nan da za ku haifa yanzu, wallahi ku tsorata da zuwansu.
Don haka kar ku yadda ku ajiye wa kanku bad record. Wannan bad record kuke ajiye wa 'ya'yanku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku shiga makaranta asuba da ake yi da asuba a unguwarku, akwai irin masallaci da an fito irin kamsu salawat ɗin, ku je ku kori ilimi a ciki. In ba haka ba za ku yi ta fitowa kuna nuna tsaraicin ku ne, 'ya'ya suna ta ana inna lillahi.
Idan ba ku manta ba dai, kwanakin baya an yi ta cece kuce kan zargin mijin na Sadiya Haruna ya fice, wanda wannan tsegumi da ya samo asali ne da yadda aka ga Sadiyan tana yawan wallafa abubuwan da suka shafi mijin nata a shafinta, amma kuma sai aka ji ɗif kamar an yi ruwa an ɗauke, wanda wasu ke cewa guduwa ya. Bayan kammala ibada da tsinuwa da Sadiyan ta yi wa abokan dabin nata a ɗaki mai tsarki, ta dawo gida inda aka ganta tare da best choice ɗin nata a mota cikin yanayin da aka saba ganin su, wanda kafin hakan ma dai dan dama aka ga ta wallafa hotonsu da
Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.
A yayin da suke tsaka da wannan murna ta sake haɗuwa, sai ga wannan labari yana yawo, wanda sanin kowa ne Sadiyan tana da abokan dabi bila adadin a cikin 'yan TikTok da 'yan bada jawo da ake ganin da wuya su ba auren nata ya zauna lafiya. Duk da dai ita ma bata ɗauko hanyar da za su zauna lafiyan ba. A nan kuma game da shari'ar Murja Kunya ne, alamu ke nuna da kamar ta ci nasara kan hukumar Hizba da ta shigar da ƙara kotu tare da kotun kwana huɗu da asibitin Dawanau da kwamishinan 'yan sanda na Kano. Rahoton yana cewa babbar kotun jihar Kano mai lamba 2 ƙarƙashin mai shari'a Nasir Samani ta yanke hukunci kan ƙarar da Murja Ibrahim Kunya ta kai hukumar Hizba da kwamishinan 'yan sandan Kano da asibitin Dawanau da kuma alƙalin kotun shari'ar musulunci ta Kano. Mai shari'a Nasir Saminu ya ce hukumar Hizba ba ta da hurumin kame ko bincike ko gurfanar da wani mutum a kotu. Ya ce aikin Hizba shine wa'azi, amma batun kama mutane da suke yi cushe ne ake yi, amma babu shi a doka. Kotun ta kuma yi watsi da gurfanar da Murja da aka yi a kotun kwana huɗu, inda ta ce hakan ya saba wa doka. Mai shari'a ya kuma umarci aka gaggauta bai Murja Kunya wayarta da katin cire kuɗinta na ATM. Kotun ta kuma umarci Murja Kunya ta biya 'yan sanda da asibitin Dawanau naira 200,000 kowannensu sakamakon ta gaza kawo laifin da suka yi mata a kotun. Mai shari'a ya kuma umarci kwamishinan 'yan sandan ya kama Murja Kunya idan ta aikata wani laifi na yaɗa abin da ya saba wa addini da al'ada. A yayin da ake wannan, shi ko abokin dabinta mai wushirya yana can yana ƙara zazzage ta, yana cashe ta, inda ya ɗora inda ya tsaya wajen tone-tonen da yake mata.
Ke don uwarki, don ubanki, na gaya ce ko kunya? To don uwarki, don ubanki, ni ba zan iya biki miki ni ba. Na ce ba zan miki bidiyo a page ina ba, ba zan iya miki ba. Kin yi min kazantar da ba zan iya kula ki a page ina ba. Karuwa, korarriya, korarriya a shari'a, korarriya a gurin iyayenta, korarriya a gurin yan hizba, korarriya a gurin yan unguwa, tsinanniya mai shan shaka fashe jikinki duk ya ruruce. Ƴaƴanki biyu, haihuwarki uku, kin kasa ki nutsu, ke har yanzu biki tantance wace ce ke a duniya ba. Ba zan ga bidiyon ki ba wallahi, na rantse da izzar Ubangiji ban ga bidiyon ki ba. Kawai dai zan gani a comment, in ina lura da comment an ce ai kar ya taimaka bidiyo, sai in ce to ta maimaita kenan. To shi ma saurayin naki da yake zama yana miki tsifa, kake kiran wai mashkur, kake ci masa wai na ce wai na yi bidiyo na ce me? Duk wanda ya sake shigo da kafarsa cikin wannan case din, sai na ci uwarsa, sai na ci ubansa. Ku dai zauna da zuciyarku ta matu. Ai ko zaka bi karuwa, ka bi mai yanci, ba wannan korarriya ba wacce babu wanda ya tsaya mata a duniya sai shedan. Shedan din ma wasa yake mata da rayuwa. Ki samu ki dawo Kano, ki faɗa min location, ni ina Bacira, ki zo ki same ni. Kuma wai da kike ta wasu, ai na ma na ce miki maganganun ki ba sa wuce uku, su ukun nan dai su ne har gobe kin kasa ki tantance ki ƙaro wasu. Dan isar Annabi ki ƙara, ki je ki buɗe littafi. Wake wace iri jahila ce zaki zauna kina maimaice maimaice ɗaya mace ki ci.
Ni kai, hasbunallahu wal ki dawo min, ki zo min da farar motar nan ƙofar gidanmu. Ai kin san gidan ubana, mun taba zuwa da ke karuwa. Ni kin san cewa a gidan iyayena nake, a tare da iyayena nake a zaune. Ke kuwa kin gudu, kin je wasu tsinannun bariki suna kina ba su 2000, suna tsefe miki kai, suna miki kitso. An faɗa ba ka ce min ba a ƙasan korarriyar karuwa kake ba. Kuma wai ni ba zan miki bidiyo a account ina ba, sai dai in yi live a tira. In uwarki zaki duro da ita duniya, duk abin da kika faɗa kina da amsar sa a bakina. Tsinanniya, mutsiyaciya, korariya, butulu, karfa, gafiya, sitira arziki kin rasa. Aiko kin yi asara, aiko an baki ruwa. Namiji ne ni, amma gana a tsakiyar gidan iyayena. Ke kuwa mace kina yi wa mutane kazafi da shari, yau kuma gaki a can Lagos din ma da kika je, wai kuma yanzu kuma kin dawo maula, kin rikice, kin saka Bello Badejo a gaba saboda kun ga bili. Ke bakin cikin ki a rayuwa ki ga wani yana mora da wuri. Kin tsani Najamu, kin tsani Maryam Yahaya, kin tsani Momee Gombe, kin tsani wa kowa, duk wata sita. Ke da kike gajiyayya, kazama, mara class, ba ki da takarda ko guda ɗaya. Ladiyo, Allah ya tsine miki albarka in ba za ki shiryi ba. Sharrin da kika yi wa malamai da hukumar Hizba da ƴan unguwarku da me shi yasa ai hukumar Hizban ta ce in aka ƙara ganin ki, aka ƙara ganin wannan mutumin a gidanki, a ci uwarsa, a ci ubansa, ba mijinki ba ne, ba yayanki ba ne, ƙarya kike, ba maharramin ki ba ne ba. Amma kullum fitowa kina cewa ki ba ki ma da sha'awa, ubanki ya ci uwarsa, wa zaki raina wa hankali? Ke yanzu ba duk abin da zaki faɗa don uwarki don ubanki, ke ma da kike karuwa, kazama, fasika, mara sallah, kike faɗar abin da kike so, bare kuma ni abin da fa kika so zaki faɗa ban isa in hana ki ba. Haka zalika ni ma mu zuba da ni da ke, wanda ya raga wannan da shekara 10 Allah ya tsine masa. In kika fasa na fasa, in biki fasa ba mu ci gaba da to ke ma mai kayan gishiri kika ce abu ta ruwa, bare ni da nake da yalo, mu faɗa mu je mu ta iyo don ubanki don uwarki. In kin isa ki zo ki same ni a Bacirawa, ina gidan iyayena, kina gani a ɗaki na nake. Ke kuwa har gobe kina nan kina yi wa Bello Badejo maula, yar maula, kin ci bashi, kin ci bashi, kin kasa biya, karfa, kazama, mara sallah. Allah ya tsine miki albarka. Dama ke tsinanniya ce a gurin su mala'ika Jibrilu. Ke fa tsinanniya ce. Nan aka kama ki da kodin guda bakwai a cikin robar Coca-Cola a gidan yari. In kin isa don uwarki ki dawo Kano mu koma gurin Chief a tambaya aji. Rufa miki asiri suka yi, aka yi shiru. Lokacin nima na ja baki na shiru. Da aka kira ni ai ofishin chief din, ai an tambaye ni, aka ce min da gaske kina shaye-shaye? Na ce ba kya yi. Tsohon da yake kawo miki abinci, bawan Allah, bai sani ba kin haɗa connection ɗinki da mutane a waje, aka faffasa Coca-Cola aka zuba miki syrup a ciki guda bakwai a cikin gandurobobin da suke dan taya ki ɗaukar kaya a kai miki ɗaki. In an kawo miki abinci, ana buɗe kodin, ana buɗe kai, sun ɗauki katan ɗin za a ɗaukan miki Coca-Cola a kai miki ɗaki, carab sai guda ɗaya, sai ɗaya ya ɗauki guda ɗaya daga ciki. Sai da kika tafi da Coke ɗinki can kika zauna kika ci abinci, har kin ɗauka guda ɗaya daga cikin guda bakwan da aka zuba kodin ɗin, kin ɗau ɗaya kin sha, kin bugu, kin fara slow. Sai wancan shi kuma ganduroban ya buɗe Coke ɗin da ya ɗauka, sai ya sha, yana sha sai ya ji wani iri, ya daɗa sha sai ya ji kauri. Sai yake cewa da chief, "Wannan abin ya na ji shi kamar haka, ya haka?" Ana shasha, kowa ya ɗanɗana, sai a ce ai wannan kodin ne a ciki. Wai ita tsinanniya la'ananniya ta sako na jama'a gaba tana tsine mata. Akwai tsinanniya, tsinanniya da kika gagari garin ke gaba ɗaya, garin kunyan ma ba ƙaunar ki suke ba. Tsinanniya ce ke. In kika fasa kika raga min daga nan shekara ɗaya, dama zuba miki ido na wulaƙanta ki nake jira. To yanzu kin wulaƙanta, an kore ki, an kore ki. Ke da kika yi da malamai magada annabawa, to kuma ni awa ni wagairahun. Ai ke iya wannan zunubin naki yau da a ce ke iya Allah kike sabawa ko, to babu mai makula ki. An san cewa Allah gafurin rahim ne. To annabi ma ya faɗa babu wani cikakken bawa da zai fito yana tozarta dan uwansa musulmi, wallahi ya gama da duniya lafiya. Ke ko baki abin da kike yi kike faɗa, suna wasu suna wani abu kine musu sharri, wallahi sai Allah ya jarabce ki. Bare ke kab a zunuban da ake kike faɗa ba wanda biki ba, tsinanniya yar haram. Shi wanda kika turo min yana tsaye miki wuyan da ba gashi ba kai, babu dan kwali, babu komai, kanin uban babanki ne shi ma. Ba dan yanzu muna mutunci da shi ba, wallahi sai na saki wannan update din. Matsiyaciya yar haram. Ni fa abin da yasa duk kika ga ban sassaki wayannan update din ba, saboda ni idan na miki iya wannan ma wallahi ban rama abin da kika min ba. In bari duniyar ta wulaƙanta ki, sai ga ni ina bakin harami, kina Lagos kina karɓar kodin, ko ba a yaka ba don uban babanki ba mi video call da ke ba da ina Saudiya. Kina gaki a bakin harami zaki kai, kina gaki a bakin Lagos zaki karɓi kodin, ni ko ina bakin harami. To kin ga ko anan Wannan sharrin da kika yi mana, sai gashi ke kika maimaita gidan yari, ni ko ban maimaita ba. Kin ga kwa kenan hakkin a kanki yake, tsinanniya yar haram da ke duk waɗanda suke hana ni ma in zage ki, ubanki ya ubansu ya ci durin uwarsa ko suwaye. Yar matsiyata, yar tsinannu. Aka kama ta da kuɗin ɗin nan, ana zuwa aka duba sai ga ta, aka ce Ladiyo me zan gani, sai ga Ladiyo da kun ga tana bidiyo na tana, akwai wani bidiyo da suka yi dalilin baba, to wallahi a bige take, shi bai ma sani ba. Ala mai hashe ya an saurayi ne, wallahi ba na ana ɗin shi ƙarami. Ka ji tsinanniya ke, da na san zaki wannan butulcin ba duk sai na recording din ba, amma yanzu ma akwai bidiyo, ki matsa don ubanki don uwarki ki ga yadda za a yi miki. Ubanki da yake fama da wannan ciwon dajin, da zuwa kike zauna ko wanke masa kuke yi, kuna fitowa bakin titi kuna karɓar ta annabi, da duk sai ya fiye miki. Sharrin ki dai guda uku ne, su ne dai kike yi, la'ananniya ƙazama. Ba a gidan iyayen kike ba, ba zan kula ki ba. Ki dawo Kano ki gaya min location, kuma a je gidan yara a tambayo ba a kama ki da codeine ɗin ba, don ubanki don uwarki Ladiyo, ba a kama ki da shi ba. Tsinanniya, kazuba, haramtacciya, la'ananniya, watsatsiya, tambadaddiya, karfa, korarriya, gudajjiya a shari'a. Kin gudu wa ta gudu. In Abba Gida Gida ya ci mulki, waccan ƴan izzar san sai ta bar ƙasan garin nan, wancan tsina. To don ubanki, tunda kanan ta wancan mai ciwon dajin ce, sai ki zo ki kaɗa mu Kano kwa mun yi mahalli ga mu a ba gidan haya muke ba. Ke ni ba da za ki gane ni ko ni ba ba a yi min ƙazafi. Na rantse da girman Allah, duk wanda ya ci na sai ya faɗi. Ko gori kai min sai ka shiga masifa, sai ka ga abin da kai min gori akan sa Allah ya mayar min. Haka nake saboda zuciyata ba ni da riko. Ke kwa tsinanniya ce, to ba kya sallah, ta ina ma zan zauna ina wani ce ku ce da ke? In kin isa, dan uban babanki ki dawo Kano. Kai kuma da kake kiran Mashkur kake ce masa wai ina sa da kai, kai ban sako da kai ba. In kuma ka sako da ni, wannan karuwa ba ta isa, ba ta da abin da za ta iya ɗauka ta ba wanda ma nake aika. Kai ɗin da tunda ka kashe zuciyarka, ka cuci baba ku, wallahi ka cuci umma, ka cuce ta. Wo dole a faɗa, ba ka da mafaɗa. Ka zauna ka ne wa karuwa tsifa a tsakiyar hotel, kana kan ga tana ƙasa, ka yi asara, ka ci mutuncin umma, ba za a faɗa ba. Abdul ga yayi mana idan ya isa. In ba yayi sai baba su ta iya ɗaukar ransa ba, Allah ya tsina, saboda ta bashi tarbiyya. Mashkur ɗin yayi mana, ko ni in yin da kuke gani na fi kowa rashin mutunci, ban ni da magana, amma ba zan iya zama a ƙasan karuwa in mata wannan abin ba. Kuma da ke cewa wai na jamu wai tana ci da ni, ai ƙaramar mace bata isa ta riƙe mai wushirya ba. Sai kin kai hannunki ya cuɗi badan baya. Motar ta gare ta, tafiyar kanta take, in ta ga ta banka sigari wuta ta ci gaba da tafiya, ba tafiyar wani take ba. To ko kin ga ƙaramar mace bata isa ta riƙe mai wushirya ba. Yawwa, kunya wallahi daga nan zan shimfiɗa gutsun ƙwarki har kunya in dinga bi. Yawwa. Ko yanzu fa da fa anan fa wannan hanya fa sai da aka daina binta. Yanzu an kori mutumin nan, baban su waccan korarriyar da aka kora. Ai kun san sanadiyar ciwon kafa sama anan ya ɗauka. Wata ran da aka kama shi aka yi mai mugun duka, ka san kwakule ike wa mutane, kwakule ike a nan layin. Ba fa sai da fa aka daina bi, idan yammaci ya zo yanzu ba abin nan layin, saboda baban su waccan korarriyar ka ga shi yanzu aka dake shi ya fara ciwon kafa. Ita kuma sai ya zuba suka auna ta, sai ta koma Lagos. Daga Lagos sai ta dawo Kaduna, sai ta dawo Abuja. Ga kinan babbar karu gaskiya wannan Ladiyo, na rantse da tsarkin mulkin Allah, Ladiyo ko inda ba so ke mala'iku su zuro wannan daga sama ba su ɗauke ki dan kutumar ubanki. Yanzu baban su shikenan ya daina bin. Yanzu ba sai yanzu ba aka dawo ana bin wannan hanyar. Da fa wallahi ba a bi, wallahi ba a bi, saboda tsabar rashin tawakkali irin na mutumin nan. Ƴaƴan mutane har 13 yayi wa kwakule. Kai ku ashe abin wannan kwaɗako shi yasa ta tashi aure, ta auri ɗan sandan nan, shi kuma ya ci kutumar bura ubanta. Kai gaskiya ke dai rayuwa ba ta miki adalci ba, ko in ce biki wa rayuwa adalci ba. Wallahi tallahi hanyar nan fa baza 'yan shaye-shaye ke sata su yi meye su yi meye. Kai babanki bai aikata alkhairi ba, don haka ke ma ba za ki aikata ba. A'a, ba za ki aikata. Ke dai na ga miki har yanzu baki da kalamai ne wai? Ke akan Daudi kika tsaya gaba ɗaya, sai luwaɗi, sai ma ɗigo na mata, waccan ta sai da odar ta. Ke a iya nan kika tsaya? To don kutumar ubanki, in kina son in biye miki, ki gaya min location ɗinki a cikin Kano. Kin gane karuwa? Yanzu fa ke fa yanzu fa yau kuma waye yayi odar ki? Yau waye yayi odar ki? Tunda ke kullun a cikin oda kiya ba a gidan iyayen kiya ba. Mu da muke maza ma muna gidan iyayen bare ke. So kin daura ya miki baki, ko bakin daura ba zai baki ki zauna lafiya ba.
Malami, sahihin malami kamar Sheikh Ibrahim Daura ya maka baki, ai ƙarshen ki ya zo. Tsinanniya. Ni fa ke kaɗai nake gani kina bidiyo, ni ba zan iya ha ba Alaji. Ni in kin isa ki bidiyo ke kaɗai, nan zamu. In kin isa ki bidiyo ke kaɗai, biki isa ki bidiyo ke kaɗai ba. Idan kin isa ki ke kaɗai nake so ki abinki. Kin gane? Ni ba na shiga wannan dina. Ni kaɗai nake abina. Ba na ganin kowa a tattare ke, kuma ni ba zan ga bidiyon ke, sai dai ni in ga a comment an ce kaza kaza, to sannan sai in iya shiga sai in yi magana a comment, kin ce kaza, kin ce kaza, sai in je ni kuma sai in yi bidiyo. Amma ba zan taɓa kallon bidiyon ki ba, ba gani nake ba. Ƙazama irin ki ba zan iya kula ki ba. Ƙazama dai irin ki ba zan iya kula ki ba. Yawa, ƙazama irin ki ba zan iya kula ki ba. Ki da Kano ki ga location haufa. Kai me gida, tambaya zan maka. Ko da yake na rantse da irin wayannan zaki dinga nema, yanda zuwa kika ma aka samu aka haɗa ki da kamar wannan, kika yi jihadi sai ya aure ki. Tsinanniya wacce sai ta yi ke fa sai kin yi istima, me ake ce wannan abun na karuwai in suka fita suka yi karuwanci, sanyi dai ya mike illa. Hassan ya ga yana ta kuka akan wai kina menene, wai sai daga ya san dan shegiya ne yaran nan, wai kuka yake wai akan wai talauci ne yake damunta. To kai ina ruwanka da talaucinta?
Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing, da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.